Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
To fa turkashi, rahotanni da ɗumi su dai a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 19 ga watan Oktoba 2023. Muke samun labari da ɗumi su ko kuma mu ce jita-jita da wasu al'amura da ke kai komo a jamhuriyar Nijar ɗin, inda ake ta yamatsitsi kan cewar an yi yunƙurin yi wa shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani juyin mulki a wannan rana, yayin da wasu kuma suke ba da labarin akasin haka, wanda ake cewa wasu ne suka ɓadda bami suke ƙoƙarin kuɓutar da shugaba Muhammad Bazoum don su yi awon gaba da shi zuwa ƙasar Faransa, domin ita ta ɗau nauyinsu wajen yin haka. Lamarin da aka wayi gari kenan da shi a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai ga ɗan takaitaccen wani tsokaci da muke samu a yanzu haka ta bakin wani matashi daga jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Da ɗumi-ɗuminta, shin kun san cewa yau yin gada wasu daga cikin jami'an gwamnati a fadar shugaban ƙasa suka so su kuɓutar da Bazoum, har sun yi wannan yunƙuri, Allah bai ba su sa'a ba kankace kwabo maza Alhaji. Na gaya muku Nijar cewa Nijar ƙasa ce ta iya maza kuma masu son ƙasar su waɗanda suke kishe ƙasar tasu. Kankace kwabo ko da aka jima abubuwa sun kai inda suka kai, an kama iyan banza, Allah ya ƙara tona musu asiri. Dama mun faɗa muku cewa ƙasar Faransa ba in ta fita cikin Nijar ba, bama baman da ta dasa waɗannan bama bamai kakin su ƙare aiki sai an sha wahala. Dama manyan mu sai da suka faɗa. Muna fatan Allah ya ƙara kare mu na ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, duk wanda yake ƙoƙarin ya sa mu cikin matsala a ƙasar mu, Allah ka tozartar da shi, ka kawo mana ƙarshen shi, ka kuma tona mai asiri. To babban abin tambaya a nan shine tambaya uku. Na farko, idan suka fitar da Bazoum, a ina za su tafiya da shi? Sannan tambaya na biyu, wane ne ya sa su su kuɓutar da Bazoum? Wannan muna nan muna bincike, idan labari ya fito za mu zo da gudu mu garzayo mu gaya mu. Tambaya na uku shine tambaya na ƙarshe, waɗanda suke ta cewa an ɓoye Bazoum, an kai shi inda ba a bashi abinci, ana wulaƙantar da shi, kun samu yanzu cikakken labarin cewa yana tare da fadar shugaban ƙasa, amma a hali yanzu wannan yunkurin da aka yi an ɗauke shi daga nan, ba wanda ya san inda yake. Fatan mu Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ba ma fata a ci mutuncin shi ko kashewa ko abin da ya shafi irin haka. Allah ya ɗaukaka Nijar da al'umman Nijar. Ahlat tahiyya.
To wannan kenan. A ɓangare guda kuma shafin jaridar Damagaram Wata ta shafa kawo muku labarai na jamhuriyar Nijar ta wallafa cewar ba hari aka kai fadar shugaban ƙasar Janar Abdurrahmani Tchiani ba domin hamɓarar da shi. A'a, shugaban ƙasar ne Janar Abdurrahmani Tchiani da kansa ya ba da umarnin ɗauke shugaba Muhammad Bazoum daga fadar shugaban ƙasar domin a kai shi gidan kurkuku domin ci gaba da tsare shi, sakamakon ƙin yadda da kuma amincewa da ya ƙi kan yarjejeniya da sa hannun miƙa mulki ga shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani. To tun bayan dai juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar ɗin ana ta turka-turka yayin da shugaba Muhammad Bazoum ɗin yake tsare a gurin shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin a fadar shugaban ƙasar, ana ta turka-turka kan ya sa hannu wajen yadda da kuma amincewar cewar ya ajiye, ya haƙura, ya saduda da mulki, ya miƙa wa sojoji. Kama zuwa yanzu dai bai sa hannun nan ba, ana ta ya matsitsi. To hakan ta jawo dai Janar Abdurrahmani Tchiani ya ba da umarnin a ci gaba da tsare shi a gidan kurkuku, wanda za a fita da shi a daga gidan fadar gwamnatin tarayya a yau ɗin nan. Sakamakon ƙin yadda da sa hannu da ya ƙi shugaba Muhammad Bazoum ɗin kan ya haƙura da wannan kujera tasa, abin da ya ci tara. To wannan kenan mai sauraro, rahotannin ka saurara daga wannan tasha ta mai albarka, wato Hausar Mu TV. Muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu ko wani rahoto ko wani a faɗin albarkacin bakinka, ka iya turo mana nan Bayaninka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana jawabai cikin wannan tasha tamu mai albarka. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya zaunar da jamhuriyar Nijar lafiya, ya kawo musu sauƙi da mafita da zaman lafiya a dukkan yankunan al'ummar musulmi baki ɗaya. Falastin muna roƙon Allah ka shiga lamarin, ka kawo musu sauƙi da mafita da rangwame, ka ɗora kafirci, ka rusa kafirci akan musulunci, sannan ka ƙara ɗaukaka musulunci akan kafirai. Ya Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Bisalam, a huta lafiya daga Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.